نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Africa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama da zarafi na kasancewa a wannan bigire, a wannan shiri namu na Mata na Gari. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke tattaunawa dangane da abin da ya shafi 'yancin mace da kuma yadda addinin musulunci ya ɗauki 'ya mace da kuma yadda wasu addinai da wasu al'ummu suka ɗauki 'ya mace. Sai mu duba mu ga ina ne 'ya mace ta samu gata. Shin a wasu addinu sun gata ta 'ya mace ko ko a'a? Shin addinin musulunci ya gata ta 'ya mace ko ko a'a? Shin kiraye-kiraye da yake faruwa a yanzu da muke gani na cewa 'yancin mata, 'yancin mata, shin da gaske 'yancin matan ake so ko ko dai wani abu ne daban? To da wannan shiri insha Allahu muke gayyatan baƙonmu na wannan shiri, shine Malam Ahmad Atiq Awwal. Yana kasancewa tare da mu a wannan shiri ko yaushe. Yau ma insha Allahu muna tare da shi. Malam, barka ka dai da zuwa wannan fili namu na ainihin Mata na Gari.
To barka dai Malam Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina maraba da kai da masu kallo baki ɗaya.
To mun gode. A masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa, wannan shiri tattaunawa yake dangane da ainihin mata da kuma a 'yanci da suka samu na addinin musulunci da kuma irin yanayin yadda mata suka kasance kafin addinin musulunci. A in za ku iya tunawa, a shirinmu na baya mun ɗauki yadda addinin musulunci, ko kuma in ce tun farko yadda addinan baya ko kuma addinin Kiristanci da addinin Yahudanci suka riƙi ya mace da kuma sauran al'ummai na baya. Sannan kuma malam ya mana matashiya yadda muka ji yadda addinin musulunci ya zo ya samu mace cikin kunci da kuntatawa da rashin girmamawa, amma addinin musulunci ya gata ta ya mace, ya ba ta haƙoƙi da yawa wanda aka tauye mata a addinan baya da kuma al'adun mutanen ainihin al'umman duniya. A malam ya ɗauko mana matashiya da yawa akan abin da ya shafi wasu fagage da addinin musulunci ya gata ta ya mace, wanda insha Allahu a yau shirinmu ma za mu ɗora ne akan haka insha Allahu. A malam, kamar yadda ka ji a matashi yadda muka yi a shirinmu na baya, shine kana mana bayani akan abin da ya shafi yadda addinin musulunci ya nuna wa ya mace gata, ya bata yanci a fagage da dama. Musamman ina zan iya tunawa, a shirinmu na baya ka yi magana akan abin da ya shafi a kasancewar ya mace tukuntun farkon haihuwarta, irin kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam ko kuma ya yi wa dukkan mutumin da ya ba shi ya mace. Sannan kuma in muka dawo ainihin aurenta, yanayin yadda addinin musulunci ya gatata ta wurin aure, sannan kuma wurin abin da ya shafi gado, wurin abin da ya shafi zamantakewa na aure, duka malam ka mana bayani. To ban san malam akan akwai wasu fagage da zaka iya ƙara mana akan waɗannan a fagage da ka ambata mana a shirinmu na baya dangane da abin da ya shafi 'yanci da addinin musulunci ya ba wa 'ya mace.
Na'am, to alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ba haka, ina sake jaddada maraba da lale da masu kallo da sauraronmu a cikin wannan shiri mai albarka na Mata na Gari. Tabbas Malam Usman, a cikin shirin da ya gabata mun ɗauko magana ne akan Wasu hukunce-hukunce da dokoki da shari'ar musulunci ta zo da su, waɗanda gabaki ɗayansu in muka kalle su da ido na basira za mu ga cewa hukunce-hukunce ne da aka shar'anta su ba don komai ba sai don a kiyaye wa 'ya mace karamarta da mutuncinta, a tsare mata alfarmarta daga duk wasu masu mugun nufi zuwa gare ta.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Mm.
Daga cikin har ila yau irin waɗannan hukunce-hukunce da addinin musulunci ya zo da su shine addinin musulunci ya shar'anta wa 'ya mace sanya hijabi da sanya tufafi masu suturta jikinta, masu suturta adonta da kwalliyarta, ba don komai ba sai don kange ta daga duk wasu masu kwaɗayin isowa zuwa gare ta.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima.
Mm. Min jalabibihinna, na'am. An yu'rafna fala yu'zain, na'am.
A cikin wannan aya Allah ta'ala yake cewa da manzon shi: ya kai annabin Allah, ka ce da matanka da kuma ‘ya'yanka da kuma matayen muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusanto da a hijabinsu da tufafinsu mai suturta jiki zuwa gare su, ma'ana su zama masu suturta jikunansu, masu lulluɓe jikinsu ta hanyar sanya wato hijabi ko wani tufafi wanda yake suturta ainihin a jikinsu.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Saboda me? Allah ta'ala ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina.
Mm.
Wannan shine fi kusa zuwa ga a tantance su, a san su ta yadda ba za a cutar da su ba.
Mm. Mm.
Ma'ana wannan shine zai bambanta su da mata waɗanda suke bayi, waɗanda suke su kayan sayarwa ne. Kamar yadda muka sani a wancan lokaci akwai bayi da ake sai da su, waɗanda su suna matsayin kayan sayarwa ne, ana tallan su ne ga masu nema su siya.
Mm. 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 Eh, sosai, sosai.
Da haka idan ya zama mace wacce take ya cikakkiya ta fita tana yawo ba tare da hijabi a jikinta ba, wannan zai sa wani ya tsammanin cewa ita ma baiwa ce, ƙarshe yunƙurin cutar da ita.
Mm. Mm. Baiwa ce sosai. To kaga ma kenan malam yana nuna mana shiga irin yani ta rashin kamala ko da a zamanin daɗin kamar ƙasƙanci ce, tana nuna cewa wannan baiwa ce.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa, ƙwarai da gaske, domin bayi su ne aka san su da fita ko da yaushe da shiga wurare ko ina ba tare da cikakkiyar shiga ba wacce cike take suturta su.
Mm. Mm. Ba tare da cikakken mm.
Saboda haka addinin musulunci ya shar'anta sanya hijabi ne ga 'ya mace ba don komai ba sai don ya tsare mata mutuncinta da karamarta.
Mm. Sosai.
Saboda duk lokacin da mace ta zama ta yi shiga ta kamala, ta yi shiga ta mutunci, to duk wani tsageri mai wani mugun nufi da ya ganta to ya san cewa wannan ba kalar shi bace.
Mm. Mm. Zai yi shayinta sosai, sosai kuwa.
Saboda me? Saboda tun daga irin shigar da ta yi ta ba shi adireshin ta cewa ita mutu ne kirki ce, kamilalliyar mace ce.
Mm. Sosai.
Don haka kwata-kwata ba zai ma taɓa kwaɗayin a ya kusance ta ba.
Ya kusance ta ko kuma ya neme ta da wani abu da ya shafi alfasha.
Ƙwarai da gaske. Saɓanin idan mace ta yi shiga wacce take ta banza, ta bayyana adanta, ta bayyana kwalliyarta, ta bayyana a sassan jikinta, wannan yana nuna cewa kamar tana tallan kanta ne, ta ba da adireshin kanta ga mutanen banza zuwa cewa to fa ita ƙofar ta a buɗe take, tana maraba, tana lale da su.
Mm. Sosai. Mm. Mm. Sosai kuwa. Mm. Mm. Sosai, sosai. Allah ya sauka.
So don haka kaga duk wanda ya kawo mata wani hari ko wani farmaki, kaga ita ce ta bawa kanta, ita ce ta ba da ƙofa.
Mm. Ita ta jawo kanta sosai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa.
So don haka wannan hijabi kariya ne, mutunci ne ga 'ya'ya mata.
Mm. Mm. Sosai.
Wato kuma ba za ka gane ƙimar wato sanya hijabi Malam Usman sai ka ainihin wato zauna a cikin al'ummu waɗanda suke akwai waɗanda ba musulmi ba.
Mm. Mm.
A lokacin da ya zama mace tana lazimtar sanya hijabi da suturta jikinta a irin waɗannan al'ummu, za ka ga ta fita daban.
Mm. Mm. Sosai.
Kuma ko a hankalce Malam Usman in muka kalla yanzu misali zinari da ake sayar da shi a shaguna, kaga zinari abu ne mai daraja, ko ba haka ba ne?
Mm. Mm. Sosai. Sosai. Mm.
Idan ka je shagon zinari ya kake ganin shi? A ajiye kake ganin shi a fili kamar yadda ake kasa dankali ko doya?
Gaskiya dai ka a ina kowa ya zo ya taɓa su ina, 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 ina ba haka ba ne.
Ko yadda ake kasa tumatir a kasuwa haka ake kasa zinari? A ina ake sa shi?
Ai sai bayan an sa shi a cikin gilashi a jawo a rufe shi a can dai gefe, ba wai kowa ya zo ya taɓa ba.
To ka gani ko gilashin shi kanshi wani irin gilashi wanda yake mai tsaro, wanda yake sheƙi, an killace shi saboda me?
Sosai kuwa. Mm. Mm.
Saboda abu ne mai daraja mai kima.
Sosai kuwa, sosai.
To doya da dankali fa da tumatir haka ake kasa su a fili.
Su kan duka a waje ake. Mm, sosai kuwa.
To wannan shine zai nuna maka bambancin mace wadda take sanya hijabi da wacce take bata sanya hijabi.
Mm. Mm. Sosai. Malam akwai wani mm.
Ita wacce take sanya hijabi take suturta kanta, ta nuna cewa ita mai tsada ce, mai daraja ce, ba kowane kare da doki ba ne yake da 'yancin Ya ga kwalliyarta, ya ga adanta, sai mutumin da ya cancanta, sai mutumin da ya bi matakai, ya bi hanyoyi da shari'a ta gindaya na samun lasisin da zai ga wannan kwalliyar tata.
Mm. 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 Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Shi yasa Allah ta'ala ya umarci mata kamar yadda ya zo a cikin suratul Nur, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum.
Mm. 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 Wa yahfazu furujahum.
Ko Allah ta'ala ya ce wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ko wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna, har zuwa ƙarshen ayoyi.
Mm. Wa qul min absarihinna. Mm. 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 Illa ma zahara minha. Eh. Mm.
Allah ta'ala sai a cikin wannan aya ya bayyana mana cewa ya kai annabin Allah, ka umarci mata muminai da su zama masu rintsa ganin su daga kallon abin da yake haram, sannan kuma su zama masu ainihin ɓoye kwalliyarsu da adansu.
Na'am.
Kada su riƙa bayyana kwalliyarsu da adansu sai ga wasu simfi na mutane waɗanda shari'a ta iyakance su, su kaɗai ne suke da ikon da za su iya ganin wato wannan kwalliyar tata.
Mm. Wanda ya ambata a cikin ayan. Mm. Mm.
Saboda mai? Saboda kwalliyar nan tata abu ne mai tsada.
Mai tsada ne sosai kuwa.
Daga mahaifinta sai mijinta sai 'ya'yanta sai 'ya'yan 'yan uwanta sai 'yan uwanta maza, su kaɗai ne kawai aka halatta ma kallon wannan kwalliya tata.
Mm. Mm. Sosai.
Saboda mai? Saboda alaƙa da take tsakaninsu da ita.
Mm. Ta jini. Mm.
A cikin wannan sura, Malam Usman, Allah ta'ala yake cewa wala yadribna bi khumurihinna wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna.
Mm. Mm. Min zinatihinna.
Hatta wato a takun tafiyar mace ba a so tana tafiya irin wannan tafiya ta kareriya da rangwada, tana tafiya tana kwas-kwas yadda za ta ja hankalin a maza zuwa gare ta.
Mm. Mm. Sosai. Kwas-kwas takalmi, eh.
A zamanin da akwai ta kwalliya da Larabawa suke sa wani abu da ake kiran shi munduwa a kafafunsu.
Sosai. Eh, eh, eh.
To a mata waɗanda suke marasa kamun kai sun kasance in suka sa irin wannan munduwa a kafafunsu, in suka zo inda maza suke sai su riƙa tafiya suna buga kafafunsu saboda a ji sautin wannan munduwar, saboda su ja hankalin maza.
Mm. Eh, don munduwan ya ringa ƙara. Mm.
To a wannan zamani za mu iya cewa kamar irin takalmi wanda yake irin mai heels ɗin nan, yauwa, wanda mata sukan sa, wanda in suna tafiya zaka ji yana kwas-kwas, yana ƙara, yana amsawa, yadda duk inda suka bi za su riƙa jan hankalin mutane.
Eh, high heels, eh. Mm. Eh, sosai. Sai an ji su. Mm.
To irin wannan shiga alhaƙiƙa bata dace da mace wadda take mai wato mutunci ba, mai karama.
Mm. Mm.
Saboda irin wannan shiga abu ne da yake jawo ma mace hatsari mai girma, ƙofa ce ta shedan.
Mm.
Dama manzo Allah sallam ya ba mu labari cewa idan mace ta fita daga gidanta istashrafaha shaitan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Subhanallah.
Idan mace ta fita daga gidanta, shedan yana ƙara wato ƙawata ta, ya zayyana ta yadda zai jawo hankalin maza zuwa gare ta.
Ƙawata ta hankalin maza.
To ina ga dama sanda ta fita din ta yi wata kwalliyar ta musamman, to kaga ta ƙara kira ma kanta shedanu kenan.
Mm. Kuma ta ƙara ita ma da wasu kwalliya da wannan, na'am. Sosai kuwa.
Allah ta'ala ya kiyaye mu. So da haka dai hijabi abu ne da shari'a ta zo da shi saboda kariya da tsari ga ya mace.
Amin, amin, amin. Mm. Mm.
Kuma wai tukunna ma, Malam Usman, ya kamata 'yan uwan mata su tambayi kansu, shin kwalliya da ado da suke yi suna nufin sun mai da kansu hajoji kenan, abin talla?
Sosai. Mm. Mm. Yawwa, shine abin tambayan.
Koko akwai wasu mutane na musamman waɗanda special mutane ne, waɗanda su kaɗai ne suka cancanci su ga wannan kwalliyar?
Su ne za su kalli wannan kwalliyar. Mm.
Idan ya zama kina ɗaukan cewa kina yin kwalliya ne saboda ki burge mutanen waje, saboda jama'a su ganki a waje su sha'awarki, wannan ya nuna cewa kenan baki zama special ba kenan.
Kwalliyarki ta kowa da kowa ne. Mm. Mm. Sosai kuwa.
Saboda kowa kin zama kin yi arha kenan, kowa yana da daman ya kalle ki ya ga duk wani abun burgewa a jikinki.
Mm. Sosai. Mm. Sosai kuwa.
Amma idan kika sitirta kwalliya kika ɓoye shi, ba a ce a cikin gida kake kwalliya ba, kina cikin gidanki, gidan mijinki, kina da dama ki kwalliya duk irin wacce kike so.
Sosai. Mm.
Addinin musulunci addini ne da ya yarda da tsafta da kwalliya. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal.
Yuhibbul jamal.
Allah ta'ala kyakkyawa ne kuma yana son abu mai kyau, yana son kwalliya.
Sosai kuwa. Mm.
Wani sahabi ya tambayi manzo Allah sallam, ya ce ar-rajulu yuhibbu an yakuna na'lahu jamilan wa thiyabuhu jamilan.
Mm. Mm.
Shin wannan yana daga cikin girman kai?
Mm.
Mutum ne yana so a ce ya sa takalmi mai kyau, ya sa riga mai kyau. Shin wannan yana daga cikin girman kai? Sai manzo Allah ya bashi amsa ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal.
Jamilun yuhibbul jamal. Mm.
Da haka addinin musulunci balma yana ƙarfafa mata akan su zama masu yawaita yin kwalliya a gidajen mazajensu domin su ja hankalin mazajen.
Mm.
Da haka kwalliya ki ta mijinki ce, ba ta mutanen waje ba, 'yar uwata.
Sosai kuwa. Sosai, sosai kuwa.
Yana daga cikin abin aibi a gare ki ya zama kwalliya ki kin mai da ita arha, duk wanda kowane kare da doki zai ganke yaba.
Araha, kowa kawai ya riƙa ya'ani.
Abin takaici a yanzu, Malam Usman, 'yan mata sai ka ga yarinya ta ci ado, ta yi kwalliya, sai ta ɗauki hoto ta ɗaura shi a social media, ta ɗaura shi a Facebook ko a Instagram ko a Snapchat ko a wace tsiya ce, sai ka ga samari ɗaruruwa sun zo ana cewa kai masha Allah so sexy.
Sosai, sosai. Mm. Mm. Sosai kuwa, sosai kuwa, wannan kan ya zama ruwan dare ana ta masha Allah, masha. Mm. Mm. Sosai kuwa. So cute, so waye duka duka.
To kin san ma'anar wannan kalmar, 'yar uwa?
Wallahi. Mm.
Ma'ana fa duk namijin da zai kalle ki fa ya ce miki sexy, ko ya faɗi wata magana mai kama da wannan.
Mm. Mm.
Ma'ana fa kenan yana sawwara ki a matsayin wato a shirye ki kenan da zai samu dama ya irin wancan aiki na alfasha da ke biya buƙatar shi.
Mm. Mm. Ya biya buƙatar shi da ita da ke subhanallah.
Ke kin yarda da wannan kaskancin kenan a rayuwarki?
To Allah ya sauka, Allah ya Mm.
Allah haƙiƙa wannan abin takaici ne. Ya kamata a ce mace tana da ƙimar da ta wuce wannan irin wannan matsayin.
Sosai kuwa. Malam, ai ni akwai wani abu da nake kallo kullum idan na gan shi sai in ɗauka cewa kai, wato wani abu ne mai sauƙi, lollipop na yara da suke sha.
Irin halawan nan mai tsinke kenan.
Yawwa, shi dai yawanci ɗaya gashi nan a buɗe haka an ajiye shi, zaka gan shi ko da a cikin Facebook ne, ɗaya kuma gashi nan a rufe, ɗaya gashi nan an buɗe shi, kiyashi irin sun zo da suna kan shi.
Da ƙudaje duk suna ta bi.
Sai aka ce misali a ba ma yaro a bashi wa'annan lollipop ɗin guda biyu, wanne zai ɗauka?
Gaskiya ne. Wacce take a rufe, gaskiya ne, wacce take a rufe a cikin wato tsafta da abin nan.
Ba zai taɓa ɗaukan wannan wanda yake buɗen nan ba. Eh, take cikin tsafta shi zai ɗauka. Me wannan to kamar wannan haka ake sauwar mace.
Gaskiya ne.
In dai mutum yanzu ko mutumin, yani mutumin banza, idan ya tashi neman matar da yake tunanin zai yi zama da ita a gida na aure, to fa baya ɗaukan wacce yake zuwa da ita gurin alfasha.
Na aure.
Ba zai taɓa yadda ba.
Ƙwarai da gaske. Ai ko wacce take ma ɗaura hotunanta a social media, za ga maza da yawa masu kishi ba su yarda su auri irin waɗannan matan.
Sosai. Sosai, ba su cika damuwa da ita ba. Wallahi wannan gaskiya ne.
Duk da dai yanzu kishin ya ja baya, abin takaici Malam Usman, maza da yawa yanzu sun zama da youthin, sun zama marasa kishi.
Sosai kuwa.
Aka samu mutum ne zai aure, za a yi bikin shi, shi za ka ga ya yi shiga ta mutunci mala, ya sha babbar riga ga hula, ya suturta jikin shi, ya yi shiga ta kamala.
Sosai kuwa. Mm, mm. Wa'annan hotunan da ake yi, la haula wala quwwata.
Amma ita kuma amarya sai ka ga an je an sa wani kaya gashi nan transparent, duk wasu wurare na fitina a jikinta ga sanan a bayyane.
Sosai. Mm. Mm.
Haka za a ɗauki hoto, ga irin hotunan nan da ake yi na zamani, wai su pre-wedding pictures.
Eh, so pre-wedding pictures, Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
Za ga wasu irin hotuna malam a ƙazance, abun ba kyan gani.
Kuma ni abin da yake bani mamaki, ba ga manya ba, ba ga yara ba, da samari wanda auren fari ne, da manya wanda sun taɓa yin auren, amma sai kaga duk sun faɗa cikin irin wannan.
To ka gani ina kishi? To ka gani Allah hakika wannan abun takaici ne. Ina kishi, ina kishi wanda manzo Allah sallallahu yake cewa duk mutumin da yake da youth wanda baya kishin iyalin shi ba zai shiga aljanna ba.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Mm. Ba zai shiga aljanna ba. Allah ka kiyashe mu da irin wannan.
To kaga wannan abu ne mai hatsari. Wannan yake nuna cewa kenan rashin kishin iyali laifi ne mai girman gaske, kabira ce min kaba'ir dhunub.
Mm. Mm. Sosai sosai.
Dan duk zunubin da yake an yi alkawari na narkon azaba ko korewa daga rahama ya shiga cikin kaba'ir dhunub.
Mm. Sosai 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 sosai.
Allah ta'ala ya kiyashe mu.
Mm.
A gurguje, na san lokaci yana tafiya.
Na'am, eh lalle kuma muna da abubuwa kaman guda biyu da suka rage mana wanda
Na'am, to daga cikin irin waɗannan hukunce-hukunce da shari'ar musulunci ta zo da su saboda tsare ma mace mutuncinta da karamarta shine akwai haramta mata yawan fita ko kuma umurtanta da zama a gida da rashin yawan fita da yawace-yawace na ba gaira ba dalili.
mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Allah ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Ahzab yake cewa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula.
Mm. Wa qarna fi buyutikunna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Na'am.
Ya ku mata, ku zama masu zama a cikin gidajenku masu natsuwa, kada ku zama masu fita irin fita ta jahiliya.
Mm. Mm. Mm.
Fita ta jahiliya ita ce mace ta riƙa fita ba gaira ba dalili ko ina, yadda ka san lebura.
Mm. Sosai.
Kaga mace ta shiga kasuwa, Malam Usman, ta tsaya da mai shago, ana fira, ana wage baki, ana dariya, ana shewa.
Lil'asaf. Lil'asaf.
Sai kuma ya gaya mata wata magana da take taɓa mutuncinta, ta ci ya rena ta, ita mata aure ce.
Eh, ta ce ai ita matan aure ce. Ta manta lokacin ita da take ta masa surutu.
Ta manta lokacin da take wannan shewar a kasuwa, ta manta cewa ita mata aure ce.
Eh, cewa ita matan aure ce ko kuma wata abu mai kamar sosai.
To kaga duka wannan bai dace da macen ƙwarai ba. Ba a ce kakki fita ba, ba kamar yadda wasu ke cewa ba, irin kulle da ake cewa a zamanin da ana yi.
Mm. Mm. Mm.
Duka wannan shari'ar musulunci bata ce a mace kulle ba.
Malam, ko a da ɗin ma ba kulle ba ne fa.
Fita idan ya zama fita ce mai dalili wadda akwai maslaha a ciki, babu laifi.
Mm. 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 Sosai.
Misali mace za ta je makaranta, za ta je asibiti, ko kasuwan ne ma za ta je ta buƙatar ta gwargwadon abin da ya zama babu wuce gona da iri a ciki.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Duka addini bai hana wannan ba.
Sosai. Sosai.
Amma ya zama mutum mace kullum ta shiga ta fita, ita
Ita ce a waje duk an ganta, da an ganta daga nesa an gano wancan wace ce.
kullum ba ta zama a gida yadda ka san lebura, Malam Usman.
Mm.
Allah hakika wannan bai dace da mutuncin mace ba, bai dace da kimar ta ba, ƙwarai da gaske.
Allah ya sauka. Ba ma ɗabi'an mace mai ta kirki ba ne sosai sosai. Kuma ka ga nan malam, a nan gurin za mu iya yin wata matashiya. Akwai wasu maza da suke kila taimakawa mata a irin wannan. Wani zaka samu ya ce ya ba matar shi lasisin kawai inda ya ba ta izinin duk lokacin da take da wata haja ta fita. To waɗansu matan sai kaga sun ɗauki wannan damar na cewa to ai mijina ya bani dama duk lokacin da nake da wata matsala in fita, shikenan, da matsala da ba matsala ba sai da
A matsayin hujja. Gaskiya ne. To kaga ita ya kamata ta siyan ma kanta mutunci.
yawwa. Kuma bari in gaya maka wani abu, duk mace da mijinta bai taka mata birki akan irin yawan fita ko, to na tabbatar maka suna ɗaukan cewa mijin nan nasu kamar yani ba wani tsayayye ba ne a kansu.
Gaskiya ne, kuma ya nuna ma cewa bai kishin matar tashi kenan.
Mace asali tana jin cewa mace kanta asali tana jin cewa ta riƙa dan jin sai tsara, wani lokaci miji ya ce mata a'a ba za ki je ba, to sun fi jin daɗin wannan akan in aka sake su, shi yana ganin ya mata gata ya sake ta, to za su yi hira da yan uwanta ko kuma sauran yan uwanta mata za su ce ya zama mijinta ce.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa. Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai da ai ba ma wannan Malam Usman, duk mijin da ya zama matar shi baya damuwa, tana fita duk sanda ta ga dama, za ta je ko ina, ba ta kama mutuncinta, ba ta tsare kamalarta, wannan ya nuna cewa bai son ta kenan.
Sosai kuwa.
Saboda duk namiji da yake son matar shi kuma yake kishinta ba zai yarda da irin wannan ba.
Ya ba da dama kowa kawai ya
So don haka muna kira ga 'yan uwan mata da su kiyaye wannan, ba mutuncinsu ba ne kuma ba kimarsu ba ne.
Sosai sosai. Sosai sosai sosai.
Abu na gaba da addinin musulunci ya shar'anta saboda tsare ma mace mutuncinta da kamalarta shine addinin musulunci ya haramta ma mace ta yi tafiya wacce take a mai nisa, wacce take a al'adance ana kiranta tafiya, ba tare da muharrami ba, ba tare da wani ɗan uwanta ba na jini wanda zai kasance a tare da ita.
Na'am.
Manzo Allah sallam a cikin hadisi yake cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira illa wa ma'aha dhu mahram.
Sosai. Zu mahramin.
Baya halatta ga mace wacce ta yi imani da Allah subhanahu wata'ala da ranar ƙarshe ta yi tafiya ba tare da wani muharrami a tare da ita ba.
Sosai.
A wasu matan waɗanda shaiɗan ya musu huɗuba ko kuma aka wanke musu ƙwaƙwalwa, suna kallon wannan a matsayin wani nau'i na takurawa mata da toye musu 'yancinsu.
Sai su ɗauka wannan yana daga cikin
Amma alhaƙiƙa Malam Usman, in ka kalli abin za ga addinin musulunci ya shar'anta wannan ne saboda tsare ma mata kamalarsu da mutuncinsu.
Bari to.
Ba na komai ba saboda mace a ɗabi'ance tana da rauni, ba kamar namiji ba ce. Namiji zai tafiya ya je gwagwarmaya, shiga duk inda yake so a duniya kuma zai iya kare kanshi. Saɓanin mace da ta shiga wata 'yar ƙaramar matsala hankalinta zai tashi, wata ƙarshe sai ga ta fashe da kuka.
Sosai kuwa.
So shi yasa idan ta yi tafiya misali ita kaɗai ba tare da wani ɗan uwanta na jini a tare da ita ba, abu ne mai sauƙi wato masu mugun nufi sun samu dama da za su iya kai mata hari ko su ƙoƙarin keta karamarta da alfarmarta ko su ƙoƙarin cutar da ita.
Matsaloli na iya tasowa. Sosai sosai kuwa.
Saɓanin idan aka ganta da wani namiji, to kowa zai shayin matsowa kusa da ita.
Kaga fa mace fa sarauniya ce akan wannan, tana tafiya da bodyguard suna nan, la haula wala quwwata.
To ƙwarai daga sarauniya 'yar gata, shi yasa ai nake ai wato shi muharramin nan da aka ce kar ta tafiya sai da shi, kamar fa wani bodyguard kenan aka bata, wani ɗan rakiya wanda zai tsare ta ya bata kariya.
Sosai.
Ba wai cewa aka yi je ya sa mata ido saboda ya takura mata ba, a'a, an ce ya tafi da ita ne saboda ya tsare ta idan ta buƙaci taimako ko ta buƙaci kariya daga wani abu da zai cutar da ita, ya bata kariya.
Babu.
Shine kawai asalin tunanin muharrami. Amma wasu yanzu turawa saboda hassada da suke matan musulmi sai suka juya abin suka mai da shi a matsayin kamar wani takurawa mace ne da matsa mata lamba da sauransu.
To malam bari ka ji. To bari ka ji wata baturiya da na taɓa ganin video clip ɗinta haka, ta musulunta ne, a Texas take. Kaga dai Texas ai America ne ko?
Na'am.
A nan aka haife ta, a nan ta taso, sai ta musulunta. Ina ganin 2012 haka ta musulunta. Aka tambaye ta, to ke ya za ki shiga addinin da na farko an hana su tuƙa mota? Ta ce tuƙa mota, ni na tuƙa mota har na gaji da tuƙa mota. Ita bata san ma addini bai hana mace tuƙa mota ba, wai ita ana gaya mata cewa ƙasar Saudiya suna hana mata tuƙa mota, wanda yanzu ma ba haka ba ne a Saudiya.
Ko kaɗan.
Ta ce to ni wace irin mota ce za ta burge ni yanzu?
Ƙwarai da gaske.
Ba irin motar da ban tuƙa ba.
To kuma dama ita direba ce?
Yawwa, kuma ita direba ce. A babban nuktar aka ce mata wannan wurin shine da aka ce mata to ya za ki yi da maganar cewa baki isa ki tafiya ba a addinin musulunci ba, an haramta miki yin tafiya ba tare da namiji ba. Wani ta ce that's to protect the women. Ta ce ana yin haka ne, addinin musulunci ya shar'anta haka ne saboda a kare mutuncin mata.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Ka duba wacce bata ma daɗe da shigowa musuluncin ba amma ta fahimci haka.
Ƙwarai. Sosai kuwa. Kuma yanzu Malam Usman, in ka kalla yanzu misali duk wata mace wadda ta kai wani matsayi na wato girma a cikin al'umma, sawa'un ƙila matar shugaban ƙasa ce ko matar gwamna ce ko matar wani babban mai kuɗi ne ko kuma ita kanta ma wata hamshakiya ce, za ka samu ba ta tafiya ita kaɗai.
Tana jin kanta, eh. Sosai sosai.
Matar shugaban ƙasa za ka tana da ADC, tana da dogari.
To lokacin namu dai anya zai kai mu insha Allah.
Sannan matar gwamna tana da dogari, ba ta tafiya ita kaɗai.
Sosai sosai.
Matar sarki tana da dogari da suke tare da ita.
Duka duka.
To kaga mace wacce take gama gari ita ma wacce ba ƴar kowa ba, sai addinin musulunci ya ce to kar ta tafiya sai da muharrami, ita ma aka samu mata nata dogarin.
Ta tafi da ɗan uwanta ko kuma wani.
Kaga dai a taƙaice ita aka bawa kariya.
To Allah ya sa.
So da haka dai a taƙaice abin da za mu rufe da shi Malam Usman a gurguje shine da wannan bayanai da muka yi duka, wannan zai fito mana da a ina ne mace ta samu yancinta, a ina ne ta samu karramawa, ga irin abin da ga irin gatantawan da addinin musulunci ya mace, ga irin mutunta ta da ya, ga irin karrama ta da ya mun ji.
Sosai. Sosai kuwa.
Sannan kuma a baya mun ji irin rayuwa ta wulakantawa, ta tozartawa, ta takurawa da kuntatawa da mace ta rayu a tsawon tarihinta cikin al'ummu da addinai mabambanta.
Mun ji yadda wa'ancan addinai sosai.
Don haka kamar yadda muka faɗa, mu a nan Ba za mu yanke hukunci ba. Hukunci ya rage ga masu kallo, 'yan uwanmu mata, sai ku duba, sai ku yi comparing, ku yi contrasting, sai ku duba a ina ne kuka samu gata, a ina ne kuka samu 'yanci, kuma a ina ne aka tozarta ku, a ina ne aka tauye ku.
Masu kallon mu sai ku kalla. Allah ya saka da alkhairi malam da ainihin wannan bayani da kai.
Wallahu ta'ala a'lam.
Kamar yadda malam ya gaya mana, mata ya rage naku, an baza muku gaba ɗaya a faifai, sai ku duba ku gani wanne za ku zaɓa. Ina fata za ku yi zaɓin alkhairi. Za mu tsaya a nan gurin insha Allahu. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba, wanda a shirin shirrukanmu na gaba zai ɗauki wasu mata ne da suka yi fice a duniya, wanda kuma za su zanto mana role model da za mu riƙa kallon su kamar madubi da za mu riƙa tafiya a irin takun da suka yi. Kafin wannan lokacin, a madadin malam da ya bakunce mu a wannan fili namu, naku ne Usman Abubakar Salihu Baban Waliya, yake cewa mu zama lafiya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين.